Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji a yau za a kammala zaɓen 'yan majalisu a ƙasashe 21 na ƙungiyar tarayyar Turai. Koriya ta Kudu za ta ci gaba da yada farfaganda ta lasifika domin mayar da martani akan balan-balan ɗin da Koriya ta Arewa ke aikawa yankinta. Gwamnatin Najeriya kuwa ta ƙudiri aniyar bunƙasa kiwon dabbobi domin kaucewa kashe miliyoyin daloli wajen shigo da madara ƙasar.
A duba a yi waiwaye, menene muka bari, na za mu je domin mu samar da madara ma ƙasar mu. Ƙasar nan tana kashe kuɗi kusan biliyan 2 da wayansu igo wajen shigar da madara, dala fa ba naira ba.
A filin amsoshin takardunku za ku ji bayanin likita kan camfin cin goro na ƙarawa maza ƙarfi.
Shi goro zahiri shi tsima mutum yake irin kaga kana da kaman ƙarfin jiki yanayi, ba wai lallai ya dangana da mazakuntan ɗa namiji ba. In mutum ya dawwama da shi ma zai kaman kusan dakusar da shi, saboda zai ga ya ƙure kan shi.
Ta kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Ana ci gaba da zaɓe a ƙasashe 21 na ƙungiyar tarayyar Turai, ciki har da Faransa da Poland da kuma Jamus, a rana ta huɗu kuma ta ƙarshe na kaɗa ƙuri'ar zaɓen 'yan majalisun Turan. Ana sa ran masu sassauci da kuma tsatsauran ra'ayi za su mamaye waɗannan majalisu, wanda kuma masu aiko da rahotanni ke cewa dukkan ɓangarorin biyu na samun magoya baya, musamman ma dai waɗanda suka damu akan batun bakin haure. A Faransa kuwa ana sa ran jam'iyyar National Rally Party ta 'yar siyasa Marine Le Pen za ta yi nasara, yayin da ta shugaba mai ci Emmanuel Macron ke samun koma baya. Nan gaba yau Lahadi ne kuma za a kammala wannan zaɓe, sai kuma a jira sakamako. Babban jami'in diflomasiyyar tarayyar Turai ya yi Allah wadai da kakkausan murya kan kisan Falasɗinawa da sojin Isra'ila suka yi lokacin da suka kai samaman kuɓutar da waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su an sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat. Joseph Borrell ya yi maraba da samun 'yancin Isra'ilawan, amma ya ce adadin waɗanda suka mutu ba za a iya kau da kai a kai ba.
Today we notice that many, many people in a very rare way were criticizing Hamas.
Wakilin BBC Rushdi Abualouf ya ce a karon farko na ga yadda mutane suka fusata da Hamas suna sukarta. Akwai wanda na sani watanni 2 da suka gabata ya rasa iyayensa, yanzu ma wani dan uwan shi ya rasu. Ya kuma wallafa a shafinsa na Facebook cewa me yasa za ku ajiye waɗanda kuka yi garkuwa da su a cikin sansanin 'yan gudun hijira. Masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati sun yi taho gama da 'yan sanda a daidai lokacin da ake gangami a sassan Isra'ila kan kiran a kuɓutar da sauran waɗanda ke hannun Hamas. Sai dai mai magana da yawan sojin wato Isra'ila Riya Admiral Daniel Hagari ya ce suna ƙoƙari akan hakan.
Israeli forces have been preparing for this rescue mission for weeks. They are underwent
Ya ce dakarun Isra'ila sun ɗauki makonni suna shirye-shiryen aikin nan, an kuma ba su horo kan yadda za su kuɓutar da mutanenmu. Ba za mu gaji ba har sai sauran sun dawo gida. Suna dai suka Firaminista Benjamin Netanyahu wanda ke ganawa da iyalan waɗanda aka saka maimakon waɗanda ke cikin tashin hankali da rashin tabbas ko na 'yan uwansu za su dawo gida a raye. Masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Yemen na cewa wani makami mai linzami da aka harba kan wani jirgin dakon kaya ya haddasa tashin gobara a tekun ƙasar. Kamfanin Ambrey da ke gadin tekun Aden ya ce lamarin ya faru ne lokacin da jirgin ke nufar kudu maso yammacin tekun. Sun yi nasarar kashe wutar kuma babu wanda ya jikkata. 'Yan tawayen Houthi dai sun zafafa kai hare-hare kan jiragen dakon kaya da ke keta tekun wato da ke keta tekun Maliya tun a watan Nuwambar bara a matsayin goyon baya ga Falasɗinawa a zirin Gaza. Kasar Iran kuma na goyon bayan 'yan Houthi ɗin da dukkan su ke kallon Isra'ila a matsayin babban makiyarsu. Gwamnatin Argentina ta ce ba ta da masaniya kan 'yan Brazil ɗin nan da ake zargin sun nemi mafakar siyasa a ƙasar, wanda ake zargi kuma cikin waɗanda suka farwa gine-ginen gwamnati a shekarar da ta gabata. Ministan tsaron ƙasar Patricia Bullrich ta bayyana hakan ne da cewa farfagandar da kafafen yaɗa labaran Brazil suke yaɗawa ne cewa sama da mutane 62 suna fakewa a ƙasar ta. Gwamnatin Brazil ɗin da ta ce harin yunkurin juyin mulki ne da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya kitsa ƙasa da mako guda da Shugaba Luis Inacio Lula da Silva ya yi nasara a zaɓen da aka yi. 'Yan sandan Brazil ɗin kuma sun ce za su miƙa wa Argentina buƙatar a taso ƙeyar mutanen da suka tsere tun watan Disambar bara domin fuskantar hukunci. Ko da yake ana ganin da wuya hakan ta faru sakamakon shugaba Javier Milei aminin Jair Bolsonaro ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. A karin farko cikin shekaru 6, Koriya ta Kudu za ta ci gaba da yada farfaganda ta lasifika domin mayar da martani akan balan-balan ɗin da Koriya ta Arewa ke aikawa yankinta. Koriya ta Arewar dai ta aike da akalla balan-balan kunshe da shara kusan wato 800 zuwa 900 a yankin na Koriya ta Kudu. Matakin Koriya ta Arewa ya sanya zaman ɗarɗar zargin ko me take aikawa a iyakar ƙasashen biyu. Ga fassarar rahoton Shaima Khalil.
Koriya ta Kudun dai ta bayyana matakin Koriya ta Arewa a matsayin tsokana da kuma takalar fada wanda kuma ba za ta lamunta ba. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce a yanzu za ta ci gaba da yaɗa farfaganda ta lasifika akan iyakar ƙasar ta. Ma'aikatar ta ce ta amince da wannan mataki ne bayan Koriya ta Arewa ta aiki da wasu ƙarin balan-balan zuwa kudancin ƙasar a jiya Asabar. Ta ce babu abin da balan-balan ɗin ya kunsa illa tarkace kamar na takardu da kuma robobi. Rundunar sojin Koriya ta Kudun ta ce ba dai a samu wani mugun abu a cikin balan-balan ɗin ba. A ranar Alhamis dai wani mai fafutuka a Koriya ta Kudu ya ce an aiki da wasu balan-balan zuwa Koriya ta Arewa ɗauke da wasu takardu a ciki, inda ake sukan shugaban Koriya ta Arewa a cikin takardun. Koriya ta Arewa dai na ganin amfani da lasifika wajen yaɗa farfaganda a matsayin mataki na takalar yaƙi.
Aisha Sharif Baffa kenan da fassarar rahoton Shaima Khalil. To ita kuwa gwamnatin Najeriya ta ƙudiri aniyar bunƙasa kiwon dabbobi domin samar da wadatacciyar madara mai inganci daga cikin gida da kuma kawar da kashe kuɗi wajen shigar da madarar cikin ƙasar. Hukumomin Najeriya sun sanar da hakan ne a cikin jawabai da jerin ƙasidojin da suka gabatar albarkacin makon madara na duniya. Najeriya dai na kashe fiye da dala biliyan 2 a duk shekara wajen shigo da madara da ta kamfanoni daga ƙasashen waje. Ga rahoton Abdu Halilu.
Samar da madara a cikin ƙasar ta Najeriya daga dabbobin gida zai taimaka wajen kashe makudan kuɗi daga aljihun gwamnatin tarayya wajen shigowa da madarar kamfanoni a cikin ƙasar daga waje. Shu'aibu Maidugu Umar babban jami'i ne a fannin samar da ingantaccen madara a ma'aikatar aikin gona da samar da abinci ta ƙasa a Najeriya. Ya yi ƙarin bayani yana cewa.
A duba a yi waiwaye, menene muka bari, na za mu je domin mu samar da madara ma ƙasarmu isasshe. Ƙasar nan tana kashe kuɗi kusan biliyan 2 da wayansu igo wajen shigar da madara, dala fa ba naira ba, wanda kuma Allah cikin ikonsa muna da yawan dabbobi, muna da yawan fadamu, muna da yawan inda za mu samar da wannan madaran da ake kawo mana ɗan. To shine gwamnati takan duba cewa to ya za ta yi ta inganta wannan abun, mu ɗan rage ko kuma mu tsaye da kawo madaran cikin ƙasa, mu samar ma kanmu, mu ciyar da kanmu, mu shayar da kanmu, mu kai ma har ga makwabtanmu na kusa-kusa da mu.
Allah ya ba da dabbobi da amma kuma an kasa tanadin yadda za a yi a samar da wadataccen madara ga al'ummar ƙasa. Ina matsalar take?
Matsala a kusan yanzu shine rashin zaman lafiya. Na biyu, gwamnati tana ƙoƙari ƙwarai da gaske, duk wanda ya san makiyaya da ake ce grazing reserve, gwamnati ta yi abin da ake ce wajen karɓar madara, wajen inda ake noma ciyawa, ake yin abubuwa da yawa wanda gwamnatin tarayya da jihohi wanda duk aka sani ana da shi, particularly mu a nan arewacin Najeriya. Akwai harka wannan tahe-tahen nan da 'yan uwanmu suke yi, shi ma yana sa cewa ba za su tsaya a wuri ɗaya su ba da madarar isasshe ba. Yanayin dabbobinmu a zahirin gaskiya ba za su ba mu wadatattu ba madara, domin in ka duba shanun turawan nan, sanuwa ɗaya za ta ba da kusan lita 40 ko fiye da haka. Namu kuma ne lokacin rani ban ma wuce kusan rabin lita.
Daga ɓangaren makiyaya, ko yaya suka ji da wannan sako na hukumar ƙasa kan inganta harkokin kiwo a cikin ƙasa domin samar da wadatattun madara? Honorable Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta ƙasa ta Kulan Allah, ya ce.
Madara tana daga cikin nau'in abinci mafi muhimmanci, kuma rayuwar ɗan adam ma, in dai ɗan adam ne ko abu mai rai wanda ya shafi mutum da dabba, in ba madara tun daga jariran takarsa sai ya sha madara ya rayu. Ko madara babu lokacin da za a ce amfaninta ya ƙure ga ɗan adam.
Hilani aka sani da madara, amma sai a je riga a rasa madara.
Eh, wannan gaskiya ne, canjin zamani ne. Da komin dare ai ba ni rasa nono a riga, amma yanzu matsalar da ta kawo wannan shine ƙarancin wuraren kiwo din dabbobin. Galibi ma sun tsallaka ƙasashen waje saboda hankalin gwamnati a baya bata kan wannan ɓangare. Sai ga mutum yana zaune duk gonaki sun kewaye shi, dole ya kaurar da dabbar. Amma yanzu din muna farin ciki tunda gwamnatin wannan sun mai da hankali akan wannan ɓangare domin bunƙasa shi. To in Allah da muna hango haske cewa za a samu canji, domin abin da duk yake ka ƙarancin madarar dabba din, saniya sai ta ci ta sha za ta samar da madara. To abincin da za ta cin ne babu shi da kuma ruwan ya yi karanci. Mu mun ga haske sosai, domin ai daman gwamnati ita ce take taimaka kowane sashi na ci gaban al'umma.
Noma da kiwo sun kasance manyan shika-shikan ci gaba na kowace irin ƙasa a duniya, sai dai wasu matsaloli na hana yawancin ƙasashen Afirka bunƙasa wannan ɓangarori masu albarka a cikin al'umma. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake baku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla. A Najeriya koke-koke sun fara yawaita game da zargin da ake yi wa wasu daga cikin jami'an wata runduna ta musamman ta 'yan sandan ƙasar wadda aka fi sani a turance da Special Tactical Squad wadda ke Abuja na kama mutane da tsare su da azabtar da su da kuma karɓar kuɗaɗe daga hannun waɗanda suka kama ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙorafi na baya-bayan nan dai ya fito ne daga jihar Bauchi, inda wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Abba Labaran Colbert ya yi zargi cewa wasu jami'an rundunar 'yan sandan ta Special Tactical Squad ɗauke da makamai sun yi masa darar mikiya daga babban birnin tarayya Abuja, suka yi masa tashi na kama ka bisa zargin da ba su bayyana masa ba, kuma ba tare da takarda ko ta shaida ta umarnin kama shi ba.
Sun tafi da ni ofishin CP na Bauchi za su ba da ajiya na, sai ya ce bare karɓa ba sakamakon babu takardan kamu. Suka fita da ni a wannan gun, suka kai ni Yalo Division a nan Bauchi. Nan ma suka ba da ajiya wa DPO, bai karɓa ba. Suka sake dawowa da ni nan CID ofishin shi CP, suka gabatar da wata karamar takarda cewa suna roƙon alfarman da a ba su yadda za su ajiye ni zuwa gobe, akwai aikin da za su yi. Sa'an aka mai da ni Yellow Division, aka ajiye ni a wannan guri. Washe gari ƙarfe 6 na safiya kuma suka ɗauke ni suka kai ni zuwa Plateau State, masallacin Juma'a C Division a Jos kenan.
A can ne Alhaji Abba Labaran Colbert ya ce sun bayyana masa dalilin kama shi.
Suke gaya min cewa shugaban 'yan sanda na Najeriya na ƙasa gaba ɗaya, to motocin matansa ne aka sace, wadda dukkaninsu dalar Belgium ne. Wani ɓarawo a kama shi ya ba da information cewa ya sai da kayan nan, wani aka sayar kuma na yanka su, tunda ina sayar da safiya ne a nan Bauchi. Na ce musu ni ban sayi motoci ba, kuma tunda an ce akwai ɓarawon da ya sato kaya, so ya kamata a nuna min shi. Sai suka ce yana Abuja. Sai suka ce min to yanzu dan fito musu na motocin ne ko yaya? Sai na ce ni ban sayi wayannan motoci ba kuma ban san labarin su ba. Daga nan suka ɗaure ni a jikin bishiya a gurin, kafafuwa na suna sama da hannaye na a ɗaure.
Kaina na ƙasa, ɗaya daga cikinsu wani ƙato ƙarƙarfa da itace a hannunsa yana mummukan ƙafafuwa na da itacen nan. Biyu daga cikinsu suna duka na da kebura, sauran biyu daga cikinsu suna haɗa mun da mari cewa lallai sai na amsa wannan motoci na fito da su kuma sai na biya su. Wadda a wannan wunin ranan su uku suna min wannan duka.
Bayan nan ne ɗan kasuwan ya ce 'yan sandan suka gindaya masa sharuɗan sakinsa.
Da yawa yan uwana ce su taho da kuɗi, suka taho da kuɗi ₦500,000 aka miƙa musu. Sa'an nan kuma akwai mota ɗaya daga ciki mai sauƙi da su duba mun don sun tausaya mun da zan biya ta. Na ce musu ya zan yi biya mota ban ga ɓarawo ba ko particulars ko kai ni kotu da tukuma na da abin da na yi. Suka ce to wannan bai fahimci yaran ba. Suka sake mun wannan duka, sai na ansa cewa to zan biya kuɗin wannan mota guda ₦1,100,500. Katin ATM ɗina da wayoyina da komai na hannunsu.
To a gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto. Sai kuma filin amsoshin takardunku tare da Buhari Muhammad Fage.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na amsoshin takardunku tare da ni Buhari Muhammad Fage. To shirin namu zai fara ne daga jihar Borno Najeriya, inda wani mai sauraron mu Muhammad Ɗanbudam Shani ya ce dan Allah BBC ku tambayan mini masana kiwon lafiya. Shin cin goro yana da alfanu ga bil'adama ko kuma yana da wata illa da yake iya haifar masa? To domin amsa wannan tambaya taka, abokiyar aiki na Badriyya Tijjani Kalarawi ta tuntuɓi Dr. Hassan Ibrahim na asibitin Biba da ke jihar Kaduna.
Amfanin goro a jikin mutum za mu iya takaita shi mu ce ya kamata a ɗauki amfanin a yanayin kayan marmari, irin kamar da za a iya cin 'ya'yan itace na yau da gobe da aka san da su. Goro yana tare da wayansu irin sinadari a jiki wanda za mu iya cewa kamar motsa jiki ne, irin ya ɗan sa himma haka. Wannan amfanin shi ne kawai na yau da gobe, ba wai kullum kullum mutum ya yi ba. Marmari daidai da gwargwado inda mutum ya ɗan samu ya ci, ko kuma na irin abin da ake cewa al'ada.
Shin akwai wani ko kuma in ce wata illa da yawan cin goron yake yi ga rayuwar ɗan adam?
Sosai, in mutum ya tasa cin goro a gaba saboda yawan abubuwan da ke cikin shi, akwai wani yawanci wanda ya fi yawa kamar abin da ake cewa caffeine. Caffeine ana samun sa a irin abubuwan kamar su shayi ɗin masu motsa jiki ko har irin su abubuwan masu sigari. To yana da motsa jiki, irin motsa jiki na irin kamar mutum ya ce gaban shi ya dinga bugawa, yana iya tada shi, za ga yana ta sa shi irin ko kyarma. So mutum yana da irin wani yanayi na irin jikin shi yana irin kasa ko bacci ko kuma yana jin tsoro, to wannan zai iya ingiza shi. Wanda kuma bai da haka, irin cin irin wani abin ya zo ya yawa, irin mutum ya dawwama a kan shi, sai ya ga cewa ya zo ya zamanto abubuwan abin da ake cewa addiction, irin ya zo ya kama jikin shi, sai ga in bai ci ba ba zai ji daɗi ba. Wanda kuma in yawa ciki duk waɗannan abubuwan sinadaran da suke za su taru a jikin mutum, yanzu yana zancen ciwon rashin bacci ko ciwon kai ko wani yanayi.
Dr. Hassan, zaka ga waɗansu mata masu juna biyu suna son cin goro wala Allah ko da safe ko da rana, waɗansu ma har tsakar dare.
Na'am.
Me hakan yake nufi ga lafiyar uwa da kuma jaririn da ke cikinta?
Kamar da abin da zai shafi masu marasa ciki masu ci na tsuma ɗin nan, to ga mai ciki ya fi kusan a ce fin illa. In za ka tuna kamanta mutum wanda ake cewa mai ciki ba a san ma a sha sigari kusa da ita, to balantana a cin goro haka, su wannan sinadarin zai ta tsuma jikin cikin mai ciki wanda zai iya kawo matsala da irin cikin ma har irin motsa jikin haka zai iya kawo illa wanda zai shafi abin da ake ciki ko zai tafi da shi. Wanda mafita na irin wayannan, saboda irin matan sun samu laulayi, an fi ba su shawarar su ci wa'insu abubuwa daban na kamar wanda ya fi lafiya, kamar misali a ce dabino ya fi zancen goro ni'ima da kuma amfani. So akwai kuma laulayi ma an je asibiti akwai shawarwari na irin abin da za a ci. Ba a son mai ciki ta dawwama da cin goro, ba a son ma in har ma tana ci kafin ciki a ce ta ci gaba da ci bayan haka. So gama haka ba a so a ce ɗauki ɗabi'an cin goro don wannan yanayi.
Akwai waɗanda zaka ga suna cin goro ana cewa yana ƙara ƙarfin mazaƙuta. A likitance ya lamarin yake?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wanda ma za a ce yana kusan haka daban yake, wanda yana da wasu irin alamu na irin sinadarin da zai kai haka, ba goro zahiri ba. Shi goro zahiri shi tsima mutum yake, irin kaga kana da kaman ƙarfin jiki yanayi, ba wai lallai ya dangana da mazakuntan ɗa namiji ba. In mutum ya dawwama da shi ma zai kaman kusan dakusar da shi, saboda zai ga ya ƙure kanshi, sai kuma ya ga ya dogara kanshi, sai ga ya gaza in ba da shi ba, kuma ba lallai ya mashi amfani ba.
A ƙarshe ana cewa wai cin wato shi goro yana janyo wai dattin huhu. Ya lamarin yake?
A wannan ya bambanta da sigari zahiri. Sigari yana da waɗannan abubuwan da suke sa huhun yayi sosai. Goro ba lallai ya kai ga nan wannan dattin huhun ba. Duk da ike akwai sinadarin da a sigari akwai shi, akwai shi a goro. To amma shi bai kaiwa ga shaƙa.
Tambayar mu ta biyu ta fito ne daga hannun Injiniya Shamsuddin Almuhajir Rijau, wanda ya ce yana so don Allah a bambance mai tsakanin tsarin zaɓen Najeriya da na Afirka ta Kudu. Kuma menene dalilin da ya sa ji ake cewa a Afirka ta Kudu ana buƙatar haɗin kan ƙananan jam'iyyu domin kafa gwamnati? To domin amsa wannan tambaya taka, na tuntuɓi Dr. Muktar Bello Mai Sudan, malami a Jami'ar Bayero a fannin sashen nazarin kimiyyar siyasa.
Da Najeriya da Afirka ta Kudu akwai bambanci gaskiya, amma bambancin ya kalle shi kamar da aka samu bambancin, kuma akwai inda aka samu waje zamanto kamar muna tsari iri ɗaya. Bambancin babba shine mu a Najeriya akwai abin da muke kira da shi wato tsari na presidential system of government, wato na shugaba mai cikakken iko. Wanda su a can South Africa su ba irin wannan tsarin suke ba, tsari ne na parliamentary system. Kamar mu a nan shugaba za a zaɓe shi ne ta idan lokacin zaɓe wato general election ya zo bayan shekara huɗu huɗu, kamar yadda mu tsarin mulkin ya bayar, jama'a su za su fito su zaɓe shi bayan an yi campaign directly. A ƙasar Afirka ta Kudu ba abin ba haka yake ba. Ana zaɓe ne na 'yan majalisa. Wa'annan zaɓen na 'yan majalisa ana yin sa ne bayan shekara biyar biyar, kamar yadda muka ga nan shekara huɗu ne, su shekara biyar biyar ne. So jam'iyyu ne da dama suke shiga wannan zaɓe, kamar ma yadda a nan jam'iyyu ne da dama suke shiga. To amma abin da ya bambanta shine su waɗannan jam'iyyun iya abin da jam'iyya ta ci, wato jam'iyya ta fi samun nasara, ta samu ƙuri'u ko kuma kujeru masu yawa waɗanda suka ninka na waɗancan in aka haɗa ga baki ɗaya jimilla, to za ka kafa gwamnati, za su zo da shi prime minister kuma president, ba prime minister suke da shi ba, su ma kamar yadda mu a Najeriya ake cewa president, su ma can president din ne. So amma kaga su jam'iyyar ce take zaɓa, wa jam'iyyar ta zamanto ita ce ta fi cin nasara da wasu samun ƙuri'u da kujeru masu yawa, da suke samun shugaban wannan abin nan jam'iyyar shine ke zamantowa shugaba. Wanda kuma mu a nan Najeriya kaga ba haka yake ba. Yan takarkarin da su fito da dama, wanda mu jama'ar gari mu za mu zo mu zaɓe su, wanda ya fi samun ƙuri'u masu yawa shine zai zamanto shugaba. Su kaga shine bambancin.
Menene ya kawo cewa ba za a iya cewa jam'iyya ba ce ta lashe zaɓe kai tsaye, sai a ce wai har sai ta samu haɗaka domin samun rinjaye a majalisa? Me hakan yake nufi?
Hakan yana faruwa ne idan ta kamar su a su ƙasar South Africa, ai kujeru ne a ita majalisar su, wato wanda ake kira National Assembly. Akwai majalisu guda biyu, to amma ita National Assembly din, kamar da mu a Najeriya muna da National Assembly, to amma su National Assembly ce karamar majalisa. Akwai kujeru guda 400, kuma adadin jam'iyyu kamar yadda mu a Najeriya muke da jam'iyyu da yawa suna fitowa, su ma haka a san sama. Wannan zaɓen da ya gudana akwai jam'iyyu masu ƙarfi ne da suka fito guda huɗu, ita ANC din da kuma ita jam'iyya wadda take ta fararen fata ce, suna da ƙarfi su ma, sai kuma jam'iyya wanda ya sauka wato Zuma, da kuma jam'iyya wadda take ta 'yan gurguzu. To amma da aka gama zaɓen nan, ita jam'iyyar ANC din tun da aka bayan shekara ta 1994 take akan karagar mulki, take samun rinjaye mai yawa, tana samun adadin wanda idan raguwar jami'a suka fito ba su iya haɗa wannan adadin ba. Abin da ya faru a yanzu aka samu na shine ita ANC da ta samu ƙuri'a 159 ne. Su kuma ƙuri'a 159 in ka ɗauko abin da ita jam'iyya ta fararen fata da kuma ita jam'iyyar shi wannan Jacob Zuma, abin da zaka samu shine shi jam'iyyar fararen fata ta samu kamar ƙuri'a 87, wayancan kuma sun samu ƙuri'a kamar 58. To kaga in suka zo da kuma jam'iyyar waɗancan ta 'yan gurguzun, in suka haɗa suka samu ƙuri'a kamar 39, za su iya kafa gwamnati da kujera kamar 187, wanda ita a yanzu ANC abin da samu ƙuri'a a kujera 159. To kaga tana buƙatar ta samu alaƙa da hurɗatayya da abin da kira da alliance domin a kafa coalition gama. To shine abin da yake faruwa a yanzu. Ana can dai ana tattaunawa.
Muna jira mu gani wacce irin alaƙa za a kulla su waɗannan jam'iyyu da suka zo na biyu da na uku da na huɗu za su iya haɗewa domin ganin cewa sun kawo ƙarshen mulkin ANC, ko kuma a'a, za su ɗaya daga cikin za ta iya fita su je su haɗa alaƙa, musamman ma ita wadda ta zo ta biyu da kuma wadda ta zo ta uku, in suka haɗa alaƙa can, to kaga ita ANC ta sami rinjayen take buƙata domin kafa sabuwar gwamnati.
Da haka shirin namu ya kai mu tambaya ta ƙarshe wadda take da alaƙa da ruwan sama. Mai sauraron mu Shafi'u Sani Salisu Illela ne ya ce a tambayin masa masana. Me yasa kowace shekara sai ga watan Agusta ya faɗo a cikin damuna a lissafin miladiya, amma a lissafin hijira sai ga kowanne wata yakan iya faɗowa a cikin damuna? To domin amsa wannan tambaya taka, abokin aikina Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Farfesa Mansur Bako Matazu, tsohon shugaban hukumar kula da sauyin yanayi ta Najeriya NiMet.
In aka lura kamar mu a Najeriya muna cikin ɓangare ne na duniya da ake ce ma tropics, wato tsakiyar duniya, inda suke da watanni guda 7 na rani sai kuma wata 5 ko 4 na damina. To yawanci mu a arewacin Najeriya ruwan yana farawa daga watan 4 ko 5, sannan kuma daga kudanci yana fara daga watan 2 zuwa 3. A watan Agusta kamar da yadda aka sani ake cewa watan Agusta shine tsulum tsakiyar damina. To amma saboda idan muka kalli kamar yadda muke yin azumi ne, da ana yin azumi cikin bazara ya zama cikin damina, wani lokaci ya zama cikin sanyi saboda juyawar lokaci da yanayi ɗin. To musamman saboda canjin yanayi wa'annan ɗan lokutan sun saɓa juna yanzu. Yawanci masana sun gano a ɓangaren mu na Afirka ma yanzu yawanci ruwan da ake yi a watan Satumba, wata na 9, ya fi yawan na Agusta ɗin. Amma dai yawanci a arewacin Najeriya ruwa yana tsayawa ne daga watan Satumba zuwa Oktoba, watan 9 zuwa watan 10. Tsakiyar damunan yana kamawa ne daga watan Yuli na 7 zuwa watan Satumba, wata na 9.
Mai tambayar yana kuma so ya san shin masana na iya hasashen yawan ruwan sama da za a iya samu a kowace shekara?
Eh, kamar yadda hukumomi na duniya kowace ƙasa na hasashen yanayi, mu a nan Najeriya kamar hukumar NiMet suna yin hasashen murabba'in ruwan da za a yi kowace shekara a kowace ƙaramar hukuma. In aka duba kundinsu na hasashen yanayi kamar na bana watan da suka bayar wajen wata 3 da ya wuce, yana nuna farkon damina, wato lokacin shuka, da ƙarshen damina lokacin da ruwa zai ɗauke, sannan da tsawon damina na kwanaki saboda manoma, sannan kuma sai yawan murabba'in ruwan saboda mutane su san irin shukan da za su amfani da shi a wannan shekaran, saboda akwai iraruwa da suke ɗaukar dogon zango da masu matsakaici da gajeren zango. Idan kuma sun ba da hasashen cewa za a samu fari cikin tsakiyar damunan, za a samu irurruka da masu daure fari. Ainihin lallai kam ana hasashen yanayin yawan ruwa murabba'in milimita. To wannan ana amfani da shi ne wajen yadda za a gane cewa ko yanayin damunan zai kawo ambaliya ko kuma ba zai kawo ba.
Har ila yau dai idan Farfesa bai gaji ba, mai tambayar yana so ya san wai me ke faruwa ne inda wasu ƙasashe sukan samu ruwan sama da bai fi sau ɗaya ba ko sau biyu a shekara, kamar ƙasar Saudiya.
Na'am. Na'am. Ita yanayin duniya da Allah ya tsara ta, akwai wurare da yanayin su yake, akwai ruwan da ake ruwa rani da damina, kamar ɓangaren Turai ana ruwa da damina summer, sannan kuma ana yin ruwan kankara da winter, wato lokacin sanyi. To akwai wasu wurare a duniya da ake ce ma subtropical high, wato wani wuri ne inda iska da take zagaye duniya take sauka a wurin. Wato nan wurin ne muke da Sahara desert, Sahara wadda muke take makwabcin kamar nan ta wajen Nijar, wanda girmanta ya kai girman Najeriya sau 10 wajen murabba'in kilomita miliyan kilomita square, 10 million kilometer square. Sai kuma a ɓangaren kudancin duniya nan muke da 30 degrees south, murabba'in makin digiri na 30 ɓangaren kuɗin duniya, nan muke da Sahara desert ta watan hamada ta Namibia da a can kusa da Afirka ta Kudu. To nan wurin iska yana sauka da nauyi daga sama zuwa ƙasa, maimakon iska ya riƙa tashi ƙasa zuwa sama yadda za a samu hadari.
Saboda haka waɗannan wuraren aka duba a duniya su ne suke da tsananin hamada. To wannan wurin yawanci da wuraren da suka makwabtake su za ka ga ba a samun damuna ta yawa. Wasu wuraren ma kwata-kwata ba a samun ruwa. Saboda shi iskar da ke bugo danshin ya kai a yi ruwan ya yi nisa da teku. Sannan kuma wannan nauyin iska yana hana hadari ya haɗu. Kamar ɓangaren kuma ƙasashen Larabawa da ka faɗi haka ne, amma yanzu saboda canjin yanayi kamar ƙasar Saudiya ruwansu yana ƙaruwa, kamar ƙasan daular Larabawa suna amfani da abin da ake ce ma cloud seeding.
To a gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed, a kuma gaida Buhari Muhammad Fage da amsoshin takardunku, a gaida Aisha Sharif Bafa Hamma da Ahmad Wakili. Badriya Tijani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu na lafiya.